بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
الحمد لله الذي خلق فسوى. الحمد لله الذي قدر فهدى. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara azurta mu da yini da damar ganin wannan rana mai albarka domin ci gaba da gabatar da karatuttukanmu na addinin Musulunci. Kamar yadda muka sani, ana gabatar da karatu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, bayan nan ana ɗaukar darussa ana gabatarwa. A jiya mun fara karatu ne akan matsala ta zamantakewa, wanda dama matsalar karatun zai ɗauke mu kwana 2. Mun fara tattaunawa akan abin da ya shafi zama da shi mai gidan, zama da miji tsakanin mace da miji a ƙarƙashin jagorancin Alkitabu was Sunna. Insha Allahu mun yi magana akan matsala ta zamantakewa ta aure tsakanin mata da miji, wanda muna kai dama na gaya mana littafi ne mai yawa, zama da abokiyar zama, a Hausance aka ce kishiya. To, kafin in tafi kai tsaye zuwa ga ci gaba, yana da kyau a ce in ɗan ƙarashe wani ɗan abu kaɗan akan abin da ya shafi shi zama da mijin kanshi. La aktahil bi ghamdi hatta tarda, ba zan taɓa iya rumtsa ido na ba in yi barci har sai ka yarda da ni. ‘Yan uwa, mutum nawa ne zai iya haka? A ce mijinki ba fa ke kika ɓata mishi ba, shi ya miki laifi ya ɓata miki, to mamadin ki koma gefe kina faffaka kina shashsheka, sai ki koma sai ki kama hannun shi komun dare, sai ki tabbatar mai da cewa ni wallahi a daren nan ba zan iya rumtsa ido ba sai ka yafe min. Wannan rashin fara'ar da na gani a idonka, ɓacin ran da na gani, ba zan iya jurar shi ba har sai idan ka ce ka yafe min. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mace 'yar aljanna. Kar ki ce wai mace kawai ana nufin mai son ka a duniya, a siffar mace 'yar aljanna ake nufi. Dalilin irin waɗannan dalilan shi yasa mata suka yi ƙaranci a cikin aljanna. Saboda ba ko wata za ta ɗauki girman kai, wata za ta ɗauki ji da kai, ai ni zai ma ɓata mawa, ni zai ma ba daidan ba, kuma ni ce zan ba shi haƙuri, Allah shi kyauta, ba zan iya ba. Irin waɗannan abubuwan shi zai sa kina ganin alkhairin kuma alkhairin ya ƙi riskarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu wadudun, dukkan wata mace mai soyayya. Ashe kenan soyayya tsakanin miji da mata na ɗaya daga cikin abin da zai kai matar da mijin dukansu aljanna. Soyayya, ki nuna mijinki tsantsar ƙauna, kar Ki ce wai ke misali in Allah ya sa matan ku ma san shi biyu ko uku ko huɗu, ke ba ruwanki, kin ma sallama shi, ke ba abin da ya shafe ki da shi, ko ma ya zo ko ma kar ya zo, ko ma ya kula ki ko kar ya kula ki, ke baya cikin tsarin ki. To yin hakan kin saba ma tsarin addini, kuma za ki fita daga cikin sifar irin waɗannan mata 'yan aljanna. Abin da ake so, ki nuna mijinki tsantsagwaron ƙauna, ya nuna miki tsabagen tsantsagwaron ƙauna. To in aka yi haka sai ku haɗu dukanku, sai ku yi tarayya a cikin aljanna. Dalili kam shine idan aka ce akwai ƙauna tsakanin mata da miji, to za a samu sauƙi wurin shigowar sheɗan a tsakaninsu, balantana har yayi tasiri tsakankanin sa, iya samun rabuwa ko a samu saɓa ma Allah a cikin wannan auren. Amma in aka samu auren da babu soyayya ta kusa, babu wannan ƙauna a tsakankanin mata da miji, to wannan auren zai iya zama sheɗan ya samu hanyar da zai ringa kunnowa, ya cusa mata mummunan abu, ta cusa mishi mummunan abu, haka har a zo a samu matsala. Ya ce alwaludu, kuma mai yawan haihuwa. Ashe sifar mace in kin ga kina ta yin gwanne, kina ta yin gwanne, ashe ana sa ranki daga sifar 'yan aljanna. Dalili kam saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko hayayyafa sai in yi alfahari da ku ranan alkiyama. Ashe haihuwa ba na ƙasu ba ce kamar da mu muka ɗauka a wannan zamanin cewa haihuwa na ƙasu ce. Kina haihuwa da yawa sai ki zama abin zargi a familin ku. Wata ana cewa ta ce ba dai za ta gaji ba, ta je ta yi, barkan ma sai na ga dama in je in mata. A ce kawai sai ki zama wai dan kina haihuwa sai ki zama abin da za a yi ta miki surutu surutu. To ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ku hayayyafa ma sai in yi alfahari da ku a ranar alkiyama. Sai ka yi magana sai mace ta ce miki wai to zai alfahari da yan banza ne? To ke ya za a ki bashi ya zama ɗan banzan? Ai ɗan banza, Allah shi kyauta, ana samun shi daga uwar banza ne. In Allah da in kika kiyaye dokokin Allah, Allah talauci ba zai taɓa sawa ‘'ya'yanki su zama ‘'yan banza ba, har sai idan hakan ya zama jarabawa a gare ku. Amma ki bi dokokin Allah ki haihu, ki zama daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su ranar alƙiyama. Kuma ina baki labari, yana daga cikin sifar mace ‘'yar aljanna haihuwa. Na haka haihuwa ba ta daga cikin naƙasu. Ya ce don haka za ta ce, macen nan za ta ce ba zan iya yin bacci ba har sai ka yafe mu. Allah ya shiryar da mu. Ya ce kuma abu na gaba shine hafizi ala ciki, shine mace ta ringa tsaftace tsarkinta. Yayin da kike zaki tsarki, in ma tsarkin haila, in ma tsarkin janaba, in ma tsarki na gama gari na yau da gobe, dole sai kin zan mai tsaftace wannan jiki naki. Dalilin da yasa malam ya kawo mana wannan abin a nan shine ya ce ita mace idan tana samun rauni a wurin tsarki da tsaftace jikinta, to haƙiƙa za ta iya samun hanya mafi sauƙi ta kamuwar cututtuka. Saboda ita abin da bincike ya nuna, duka jikin mace ba abin da ya fi saurin ɗaukar cuta kamar wannan yanki na jikinta. To idan har ta samu matsala na tsarki, to za ta samu wannan matsalan. Sai aka ce to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka sai ya ba mu shawara. Sai ya ce an Aisha ta daga Aisha, anna imra'ata sa'alat an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lallai wata mata ta tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, an ghasliha min al-haidi, domin wankanta na haila. Fa amaraha kaifa taghtasilu, sai ya bata labarin yanda za ta yi wanka. Qala, sai manzon Allah ya ce khudhi firsatin min misk, ki riki auduga tare da miski a jikinta, fa tatahhari biha, sai ki tsarki da ita. Qala, sai ta ce ya Rasulullah, kaifa atahharu, ta ya zan yi ma wai in yi tsarkin ne? Qala, sai manzon Allah ya ce tatahhari biha, ki tsarki da shi, ki tsarki da ita. Qala, sai ta ce kaifa, ta yaya ya Rasulullah? Qala, sai ya ce subhanallah, tatahhari, ke dai ki yi tsarki da ita. Ya ce fartadatuhu ilayya, sai manzon Allah ya turo ta zuwa gare ni, inji na Aisha radiyallahu anha. Sai ta ce mata tattabi'inaha atharar dami, rawahu Bukhari, ki bibi duk inda jinin ya taba, Bukhari ya ruwaito shi. Abin da ake nufi a nan, wannan hadisin ya zo mana da wata irin hikimomi kala biyu. Mun yi imani da Allah cewa Allah baya kunyar gaskiya, inda gaskiya ta kamata a bayyana a bayyana. Sai dai akwai ilimin da ba namiji ya cancanta ya karantar da mace ba, haka zalika akwai ilimin da ba mace ne ta cancanta ta karantar da namiji ba.
Irin karatu irin haka, to in so samu ne ashe ƴan uwa mata su ƙoƙari wurin karantar da juna. Wannan ne ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata ga ki tsarki da shi, bata gane ba, ki tsarki da shi, bata gane ba, ki tsarki da shi, bata gane ba. Kai, manzon Allah har ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, sai ya tura ta ɗaki wurin Nana Aisha. Ita sai Nana Aisha ta ce mata ai ana nufin ki samu almiskin, ki bibiyi jikinki, ki bibiyi farjinki, duk inda kika san jini yana taɓawa ki goggoge, ki goggoge, wannan abin zai tsaftace duk wani cuta da jinin hailan ya zo da shi, duk wani larura da jinin hailan, tunda dama cuta ne, azan ko ƙazanta ne, cuta ne kika fitar. To wannan ƙazantar da kika fitar, in kika sa wannan miskin kika goggoge, kika goggoge, kika goggoge, zai sa wannan cutar sai ta zama ta karye, ba za ta illata miki jikinki ba. Amma in baki bi shawaran ba, kika ce ruwa kaɗai zaki amfani da shi ki wannan tsarkin, to ashe wani yanki na cutar zai ragu a cikin jikinki. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawara. Kuma ina ko a wancan karatun na gaya mana, kar ki ce zaki amfani da kowane kalan miski, kuma kar ki ce zaki amfani da miski ki ce zaki ringa sawa a jikinki. Wannan da malaman lafiya da malaman addinin musulunci sun tabbatar da illar yin haka, kamar yadda mata suka ɗauka cewa shi wai hakan shi ke da amfani a jikinsu, to ba haka sunna ta zo da shi ba. A'a, inda jinin ya taɓa ake bibiya sai a wanke, ko inda kike tunanin wai janaba ce ko wani abu makamancin haka, sai ki bi sai ki goggoge, sai ki goggoge, sai ki samu ruwan ɗumi sai ki wanke shi kenan. Amma saboda hakan zai ɗauke warin jinin, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ɗauke haƙarnin da jinin ya zo da shi gaba ɗaya, za a neme shi a cikin jikinki a rasa. Domin akan samu daga cikin mata ke ji wata ko bayan ta yi wankan haila, in ta matso kusa da ke babu daɗi, saboda bata iya tsaftace jikinta ba, bata iya kulawa da jikinta ba. Kila tun lokacin da jinin yake zuwa ba ta kulawa wurin canza part ɗin jikinta, kulawa wurin wanke jikinta da sauransu. To sai abin ya ta developing, yana ci gaba, yana ci gaba, wata sai a wayi gari ya zama mata wani abin kyama a cikin jiki, har ba za ka so ma mutum ya matso kusa da kai ba. To irin haka tana faruwa. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba mu wannan shawarar, ya ce a yi amfani da wannan. Ya ce a nan malam ya ce to bari ya nuna mana ga abubuwan da sunna duka ta zo da su ga mace yayin da mace za ta yi tsarki. Sai ya ce akwai misk, shine turare irin na miski haka da ake amfani da shi. Ya ce akwai warqadus sidir, shine ganyen magarya. Shi ma ganyen magarya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu sunna cewar in zaki wanka irin wankan haila ko wanka na janaba ko wani wanka makamancin haka, za ki iya yin amfani da ganyen magarya domin tsaftace miki shi ma wannan jikin naki. Ganyen magarya yana ƙunshe da sinadarai masu fa'ida, za su iya kashe duk wannan cutar. Kin ga abu ne wanda ya zo tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma likitocin lafiya sai suka ƙara bincike a kai, sai suka gano hikimar yin haka, cewar idan kika amfani da ganyen magarya ko sabulu, kowane irin sabulu za ki sa a duniya ki tsaftace jikinki, to bai kai fa'idar ki sa ganyen magarya ki wanke jikinki ba. Ashe wannan sabulun miskin da muke siye, sabulun bagaruwai, sabulun magaryar da menene da muke siye, ashe da za mu samu ganyen magarya mu bi sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, mu ringa daka shi, muna garin shi, muna zuba shi a cikin ruwan tsarkin mu in za mu yi wankan jinin haila, ashe sai ya mana fa'idar da wannan sabulun almiskin da sabulun bagaruwar ba za su yi mana ba. Dan haka kina da maganin ki a cikin gidanki, ya ce to ki amfani da shi. Akwai asom, ya ce akwai tafarnuwa, ita ma tana taimakawa wurin tsaftace jikin mace. Akwai zaitul ban, shine man zogale. Akwai zaitul shayya, shine man kaɗanya. Yace akwai alakatul ariba ariya, shine ƙaro. Akwai ma'ul har, shine ruwan zafi. Akwai jalib, shine hulba, halib kai shine hulba. Da haka ya kawo mana waɗannan misalan, duk da a cikin bayanin shi ya yi bayani yadda ake amfani da shi, amma gaskiya ba shi ne abin da za mu ci gaba ba. Kusan dama karatunmu dai za mu yi bayani ne akan yadda za a zauna da mijin, to amma ga wasu hikimomi ya kawo mana za su taimaka mana, don mun sani cewa idan mace, kamar yadda malamai suka ce, annikahu fil lugha shine dukhuli shay'i fi shay'i, ko shi aure a musulun a yaren larabci shine shigar wani abu cikin wani abu. Kuma kamar haka shi kan shi a aya alqur'ani cewa yi taskunu ilaiha, ta ya za a yi namiji ya samu sakina daga gurin mace? Har sai idan ya iya samun gamsuwan aure a gurinta, kafin nan namiji zai iya samun Natsuwa daga wurinki. To ashe dole dole sai kin kiyaye wannan inda ake buƙatar wannan samun natsuwai kafin a iya samun ta. Amma in kika bar jikinki ya lalace, kin ga kina jinin haila kin bar shi ya lalace, baki amfani da abubuwan da sunna ta tabbatar ba, kin ga daga nan za a iya samun matsala. To wannan kenan. Abu na gaba shine zamantakewa na zama da abokiyar zama da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi a cikin ƙaddaran mu mata. Yana daga cikin ƙaddara, tunda ita mace, mu a rayuwar mu a yau mun ɗauka cewa ai zaman aure, zama da kishiya wani masifa ne, wani bala'i ne. In Allah ya ƙaddara muku zama gurin miji, ke ku biyu, ku uku, ku huɗu, sai ya zam kuma wata shikenan an ba ta tikitin shiga wuta silar wannan zaman. Wata kawai daga zaran an ce miki mijinta ya ƙara aure, ita da aljanna har abada, saboda duk hanyar za ta bi ta zama 'yan wuta za ta bi don ta zama. Allah shi kare mu. To ashe idan da za ki imani da Allah, in Allah ya ƙaddaro miki samuwarta, ashe da za ki imani da Allah kuma za ki iya samun aljanna sanadiyyar ta ita kishiyar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa in khiftum alla
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron cewa ba za ku iya yin adalci ba ga marayu, ya ce to fankihu ma tsaba lakum, to ku aura abin da yayi daɗi a gare ku, ya daɗaɗa muku, minan nisa'i, daga cikin mataye, masna, biyu, farko dama da biyu aka fara, wa thulatha, ya ce ko uku, wa ruba, ko kuma huɗu. Amma kuma idan kun ji tsoron Allah ta adilu, cewa ba za ku iya yin adalci ba, to fa wahidatan, ka auri ƙwara ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko ma ku bi bayin ku wanda kuka mallake su, bayi wanda kuyangun da kuke da su. Ashe a nan gurin za mu fahimci cewa shi shari'a, shari'ancin kishiya tun farko, abokiyar zama tun farko addinin Musulunci shi ya shar'anta. Don a karan fari ma da aka tashi cewa aka yi a auri biyu, in ba iyawa, in an iya a auri uku, in an iya a auri huɗu, in ba iyawa a yi guda ɗaya. To sai Allah Maɗaukakin Sarki yau sai ya ba namiji iko. To inda akan samu matsala wani lokacin wannan ɗin, fa in khiftum Allah ta'dilu, wani ya san garanti ba zan iya adalcin ba, sai ya kwaso biyun sai ya haɗa, sai ya kyautata ma wannan, sai ya kasa kyautata ma wannan. A ƙarfin shi bai kai ba ta yanda zai iya ba su ci da sha, su ci su ƙoshi, a yi sutura, a yi mene. To daga lokacin da dama namiji ya haɗa mata biyu, ba shi da ƙarfin da zai iya kula da su, daga lokacin kamar ya ce baraka da masifa ta faru a gidan shi ne. Dan talaucin na daga cikin abin da zai jawo rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma sai Allah ya sa mutum yana da ƙarfin da zai iya riƙewa biyun ko ukun ko huɗun. To ku kuma haƙƙi ne yau akan ku mata, ku yi ƙoƙari ki kare kanki daga haƙƙin wannan mata. Nan wallahi kamar yadda na gaya mana tun a baya, wasu matan da yawa, kashi ma in gaya mana kashi 100 na mata, to in kika ga su a wuta, 80 kishiya ta kai su, ko a ce miji, 80 ba, kashi 20 ne wani dalilin zai kai su daban, amma kashi 80 in ma case ɗin kishiya ko case ɗin miji shine zai kai su ta. Dalili kuwa shine akwai irin ita mace Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta zama abar kulawa tun daga ranar da aka haife ta har zuwa ga ranar da za ta koma ga Allah. Ita kullum cikin kulawa ƙarƙashin namiji take. Dalili, lokacin da Allah ya halicci mace, za ta taso a gaban iyayenta. Iyayenta za su ɗauki nauyin cinta da shanta, tufatarwarta da makarantarta har ta girma ta yi aure. Tana yin aure, nauyi ya sauka akan iyayenta, ya koma akan mijinta. Yana koma akan mijinta, daga lokacin cinta da shanta da komai. Ran nan da Allah zai sa mijin ya faɗi, sai Allah ya ce kuma ƴaƴanta ku taking over, ku ci gaba. Ko da a ce mijin tana raye, akwai age ɗin da akan kai ƴaƴanta su ci gaba da kula da ita, musamman ƴaƴa maza, har sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara ya karɓi rayuwarta. Ashe ita mace haka take cikin kulawa. Ashe in kika lura da irin wannan ni'imar da Allah ya yi miki, Da wannan kwantar miki da hankali da Allah ya ashe ya isa ya sanya ki ki yi haƙuri bisa cutarwar kishiyar, bisa yanayin da kika tsinci kanki. Dan so tari ba wai kishiyar za ta cutar ba, a'a, ke za ki fara creating cutuwar makanki, sai abin ya zo kuma ya zama yayi yawa. Don haka akan abin da za mu yi magana shine sauke haƙƙin miji da kuma kishiya. Mun yi magana akan haƙƙin miji tun a baya. To abu na gaba shine ita kanta abokiyar zaman, ya za ki kula da haƙƙinta? Wallahi bayan miji a zamantakewa babu wanda haƙƙin shi zai miki sagale ya zama miki azaba irin haƙƙin kishiya. Abin da yasa na ce wannan, ita mace da duka a rayuwar aure babu, a rayuwa babu wani halitta da Allah ya sanya halitta za su iya keɓewa su yi wani sirri da ba wanda ya isa ya ji wannan sirrin kamar mata da miji. Ke kuma a nan sai Allah ya baki tikiti, ku biyu ne a wurin mijinki. Ba ki da aiki, ke ne za ki saka shi a ɗaki. In kika saka shi a ɗaki, ke ce za ki ce kishiya ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, wanda ta yi da wanda ba ta yi ba. Da daddare fa da ya dawo, ya biyo kun zo kun gaisa lafiya lau, an gaisa tsaf, amma wai gari na waya kawai sai ya fito yana shan kamshi yana fusga. Wani ma sai ya zo ya baki takardar saki, na sake ki. Ya aka yi aka yi, wallahi baki sani ba. Wannan abokiyar zaman taki ita ta je ta kulla tubbu da munafunci da menene ta faɗa. Kuma ita mace ai kaman jiya na karanta mana hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halittar mace tana da rauni, ga raunin addini, ga raunin ilimi, abin nan, raunin addini, ga raunin hankali, amma kuma tana wasa da hankalin mai cikakken addini da mai cikakken hankali. Shine namiji duk mun dattakon shi, duk mun cikar shi, duk mun zamantowar shi mutumin kirki, idan mace ta sa shi a ɗaki to kuma sai abin da Allah ya yi. Za ta iya canza wannan akalan nashi, ta je ta gaya mai abin da ta ga dama, ta yi mai abin da ta ga dama, ta kwaskwara abin da ta ga dama, ya zo ya baddala zaman shi tsakanin shi da ɗaya abokiyar zamanta ba tare da kowa ya sani ba. Kuma wallahi ya zama sirri a hakan ma ba zai bayyana ba, sai dai in Allah ya so ya bayyana da wani abu. Ke dai kawai ke kika san me kika tugga. To akwai ranar da Allah maɗaukin sarki sai ya buntsuro wannan abu, Allah sai ya bayyana a idon kowa. Wani lokacin za a auro, ai ta miji ya ta ƙara aure, ya ta ƙara aure, sai a ce sun fita, sun fita, sun fita, ai ta zagin shi a gari. Alhalin ke kika san me kika yi. Dama already kin je an riga an baki lakanin da har abada ba za su taɓa zama ba, ba za su zauna ba. To kin ga ke kin haƙura da ƙiyamarki. Liyashtaru bihi thamanan qalila, duk yana cikin irin wannan. Wani ƙalilan abu da zaki iya samu a duniya wurin miji ya sanya kin haƙura da wannan ƙiyamar kin dawo. A'a, miji ne zai iya aure yau ya nema an ce an fasa, gobe an ce an fasa, jibi an ce an fasa, ga ya yi neman aure ya kai so nawa kullum. A'a, ke kin je kin sa ba zai ba ma za ma a bashi auren ba. So ashe wani irin fitina ne wannan, wani irin masifa ne. To don haka ina ba mu shawara da duk abin da za mu yi mu ji tsoron Allah. Wallahi ki sani akwai ranar ƙin dillanci. Ba ranar malam ke ba mu misali ba akan wata mata wadda ita ta zo fa tana tambaya ne gurin malam. Tana tambaya ne gurin malam cewa ga abin da mijinta ya yi da ita, ai ga abu tana son ta mallake miji, boka ya yi alƙawarin sai sati ɗaya ko yana tarayya da ita, sannan za a haɗa da jinin haila da menene kafin in aka yi haka za ta samu kan mijin. Kuma ta ce yau malam kan mijin ya samu, hada ƙafafuwa, hada ki ɗin bankin da ki komi ya na mallaka, ya zan yi, ya za ta yi? Kuma yanzu so take ta tuba. To ashe mu mata halaka halaka tana nan tana bibiyar mu, sai dai idan mun ji tsoron Allah mun bi Allah. Ba zan manta ba, na taɓa sauraron wata rana malama Jariya na ba da wani labari na wata yarinya da kishiyar uwar ta kashe ta. Ta an ce abokiyar zaman ta ce sun yi tafiya, sun yi tafiya mai nisa, mai nisa kafin su je zuwa ga inda za su je gurin bokan da za su je ya ba su magani. Ta ce sun yi tafiya kusan ta ko awa nawa daga bakin titi akan mashin zuwa inda bokan yake. Suka je haka suka samu gida cike, saboda layi yasa har aka kwana sannan aka zo kansu. Ana zuwa kansu ya ce haka, ta ce haka aka zo da wani irin ƙoƙo haɗe da ruwa a ciki. Ya ce ya sa hannun shi yana sa sai ga hoton ƴar a cikin ruwan tana bacci a kan gadonta. Ya ce mata wani irin aiki kike so a miki? Ta ce irin wanda aka yi baya, dama ashe ita ta kashe uwar yarinyar a baya. Ya ta ce kamun irin aikin baya, saboda yanzu zai aurar da ɗiyan ne, har an kusa bikinta, bai wuce kila sati ɗaya a bikin ba, yana ba ta, ya mata 19 ta arziki a matsayinta na ƴar fara da zai fara aurarwa, ya mata komai. To ita kuma wannan abin take ma baƙin ciki za a ma ɗiyar wata ba ƴarta ba.
Haka nan ya ce to, ya ɗauko wuƙa ya ce caka akan kan ruwan nan. Ta caka wuƙan nan akan ruwan nan, take jini ya bulbulo a cikin ruwan. Aiki ya gamu, suka tafi. Suna isa gidan suka tadda ana zaman makokin ɗiyar ta mutu. Haka suka ɗaya ta ruɗe, mafarin ta ruɗe, ta shiga gidan tana ihu tana sun halaka ta. Mafarin mutuwar yarinyar kenan, labari ya ƙare. To wallahi mu ji tsoron Allah. Sai mun ji tsoron Allah sannan za mu iya gamu. Akwai wata ɓata da ta yi aure, Allah ya sanya ita ba ita za a kashe ba. Bayan mijin ya rabu da ita, yana rabuwa da ita sai ya yi aure, ya auro wata yarinya can a Katsina, shi kuma yana Naija, suna Naija. Haka suka haɗu da ya auro ta ƙaramar yarinya bata wuce 18 years ba, haka ta haɗu da kishiyar da ƙannanta biyu, su uku kenan. Suka je suka babbace wannan yarinyar tana kwance a gadonta, suka ƙone ta. Da suka ƙona ta kuma suna fitowa sai suka gamu da ƴan uwanta, su kuma sun kawo mata ziyara. Suka fara ihu, mun kashe ta, mun kashe ta. Abin da ya faru kenan, kuma sun kashe ta. Shikenan. Amma in dai ba a yanzu ba, har a lokacin na ji labarin har a duniya tumbin a abin nan a Muryar Amurka, har a yanzu in ba yanzu ba ina ga ba a sako su a gidan yari ba dukansu. Ina baƙin ciki ga uwa a ce 'ya'yanki uku suna gidan yari, duk mata. Ke wannan wani irin tashin hankali ne. Don haka yana da kyau a ce mu ji tsoron Allah. A dama bin bokaye saboda a cutar da kishiya da 'ya'yanta, wannan abu ne mai muni, kuma zunubi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki baya yafe shi har abada. Allah Maɗaukakin sarki ya ce annahu may yushrik billahi ko faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Lallai duk wanda yayi shirka ga Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mishi aljanna har abada. Wa ma'awahu nar, kuma wallahi sakamakon shi, mazaunin shi shine wuta. Wuta ita ce mazaunin shi. Da kar ki ga kullum ana ganin ki kamar ke mutum ya kirki ce, alhalin tuggu da annamimanci shi kika iya, kina cin kina zalunta kishiyoyinki, kina aikata abin da shi kika ga dama. Wallahi Allah ba zai ƙyale ki ba. Wani malami ya ce wai zama da ki matan ka zama suna zaune lafiya, kishiya da kishiya suna zaune lafiya, ya kuma alkhairi fiye da a baka miliyan 20. Kuma haka yake wallahi. Dan idan aka ce miki namiji bai cikin bai matan shi ba sa zaune lafiya, to bai taɓa samun kwanciyar hankali, wallahi ba zai same shi ba. Ashe na daga cikin haƙƙin da ku mata za ku sauke akan miji shine a matsayin ki na kishiya da kishiya ku yi ƙoƙari wurin saukan mishi da wannan masifar da bala'i. Kar ki yadda silar ki ya juya ma wata baya. Ba laifi ba ne a addini ki duk yanda zaki wurin ganin miji ya so ki, amma ba wai ki yanda zaki wurin ganin kin juyar da hankalin shi ta hanyar wani tubbu da munafunci, ki juya hankalin shi akan ƴar uwarki ya so ki fiye da ita. Wallahi hakan masifa ne. Idan kin bi boka, kin bi ƴan tsubbu, kin bi malaman duba saboda wannan, akwai ranar ƙin dillanci. Allah cewa ya wa man kana yarju liqa'a rabbih ko
ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Duk wanda yake so ya haɗu da ubangijin shi lami lafiya. Ina tunanin dukkanmu nan da muke nan muke rayuwa a nan, dukkanmu burinmu bai wuce kiga kin mutu an ce ya aljanna bace ba, shine ba? Ko kina da wani ra'ayin da ya wuce wannan? Kina da shi? To sharaɗin shine idan har kika mutu baki shirka da Allah ba, to za ki shiga aljanna. Amma in kika mutu kin bi boka, kin bi malam, kin bi ɗan tsibbu, kin bi tsugudidi saboda kawai ki raba mijinki da matar shi ko ki raba matar shi da farin ciki ko da duniya, wallahi ke da aljanna har abada ba za ki shige ta ba wallahi. Aljanna dai kan ko sai dai ki ga ana tafiya, amma ke kan wuta sai kin dawwama a cikin ta. Ga zaluncin shirka, ga haƙƙin wata. Ashe in kin yadda Allah ke yi, ki nemi yadda wurin shi, ba wai ki nema gurin wani ba. Shi fa ita fa duniyar, shi kanshi mijin lokaci gare shi. Kuna tsaka da rikicin, kuna tsaka da masifar da bala'i, sai Allah ya mai haka tak sai ya ɗauke shi, wala ba ku ƙara ganin shi. Sai ya ce to go ahead, a ci gaba da bazawa, a ci gaba da ci gaba kawai, a ci gaba da aiki. Mai bin boka ta ci gaba da boka, ta ci gaba da bin boka dan ta mallake shi. Mai munafunci da kaza ta ci gaba da idan ta mallake shi. Yanzu wa za a ma? Wa za a ma? Sai kiga duk an koma an yi collapse, wai duk wani imani ya shigo. Sai ki shigo ki Da kin saba in kika shigo gidan zaki ga ana rikici, ana mai yau ko kai ki ga an koma kowace ta yi tsumu tsumu ta dan tattara ƴan ƴaƴanta. Burin ta in kin dan shigo me zaki taimaka mata da shi ta iya samu ta taimaka ma ƴaƴanta hidima. To amma in kuka ji tsoron Allah, sai ki ga ko bayan bashi sai ki ga Allah ya jibinci lamarin ku. In ya gama fa gida masifa ta yi yawa, bala'i yawa, talauci yayi yawa, ko wallahi mata ba sa zaman lafiya. Amma in mata na zaman lafiya, wallahi sai Allah ya rufa mu mai gidan na asiri. Amma masifar yau daban, ta gobe daban, bala'in yau daban, haka zaki ga miji ya koma ya tsomaye yanda kika san tsumma a randa, ya rame, ya tsomaye, babu kwanciyar hankali. Kasuwan ma ba zai iya buga ta yanda ta kamata ba. Abinci in da ya saba yana iya ciyar da ku safe, rana, dare, sai kiga an wayi gari wani lokacin abincin safen ma ba ku samai ba, kila sai na dare, kila sai na rana, kila so ɗaya zai iya. Wallahi wata ma sai dai ku hidimar da kanku. To rashin zaman lafiya shi ke haifar da wannan. Don haka na daga ciki illar bin bokaye. Kuma ki sani, daga cikin illar da bin bokaye takan iya jawo miki shine asarar duniya da lahira, kamar yadda muka faɗa. Abu na biyu shine lalacewar tarbiyyar 'ya'yanki. Duk macen da ta bi boka ko ta bi malam ko kuma ta zalunci kishiyarta, wallahi gaba sai ta ringa kuka akan halin da 'ya'yanta za su tafi. Ba za a baki sai kiyama ba, gaba ko wallahi sai ki ringa zub da hawayenki, saboda Allah zai baki 'ya'ya mata biyar ki aje su a gabanki. Idan aka tashi za ta yi auren, in ta yi auren sai a dawo miki da ita, in ta ƙara yi sai a dawo miki da ita. Can wani ta je ta yi auren, mijinta ya ringa zane ta, yana wahalar da ita. Can ta je ta yi auren ba abinci ba menene, baƙin cikin duniya. Wallahi lokacin da shekarun ki suka kai ki huta, ba za ki huta ba. Ai Allah madaukakin sarki yana taimakon bawa ne lokacin da ka taimaka ma wani, amma in da kika cutar da wani, rayuwarki ba za ta yi kyau ba. Wallahi gaba sai kin yi kuka. Ba ga sunan muna kallo ba, ai nan duka kowa zai iya kawo misali a zuciyar shi. To haka duniya take tafiya. Ki gama wahala, zaki ji an ce kai, ai wance ita ce kan gida, ita ce kaza na gida, tana juya miji, tana kaza kaza. Duk ayi a gama, yana da limit. Shi wannan zaki shekara 30 da miji kina juya shi. Ke kuma lokacin da kika kai shekara 50 a duniya, a lokacin rayuwarki tana buƙatar hutu, kina buƙatar bacci, kina buƙatar cin mai kyau da sha mai kyau da ibada. To a lokacin sai a ce ba za ki baccin ba, ba kuma za ki ce ba za ki sha ba. Sai ki ƙara shekara 30 a haka kuma cikin azaba, cikin masifa. Ke ba bacci, ke ba kwanciyar hankali, ke ba samun natsuwar zuciya, ke matsalan yau daban ta gobe daban. Damuwar gidan ɗiyarki ɗaya kaɗai ta isa ta haifar miki da hawan jini da ciwon zuciya. Kaɗan daga cikin sharrin da kika yi baya ne Allah ya juyo miki da shi, sai kuma kin je gare shi sannan ki riski mai gaba ɗaya. Don haka ki sani, sharrin cutar da abokiyar zama wallahi masifa ne. Kuma kar ki tunanin cutar da ita wai dole sai kin bugo ka. Na gaya mana ko akan harshe aka yanzu, wallahi kika niyyar canza zance, yanzu zaki canza shi. Mu dama mata ba haka muke ba. Yanzu zaki canza magana kawai, kina sa shi a ɗaki, ai kaza da aka ce ma an yi kaza, ai kaji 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 ga abin da ya faru kawai, shikenan. Shi kuma bawan Allah ya hau, yo Allah, shi shikenan an canza shi, ya canza wannan ra'ayin. To dan haka ki sani haƙƙi ne akan ki, ki bi Allah, ki bi manzo sallallahu alaihi wasallam, ki tsare haƙƙin mijinki da abokiyar zaman ki in kina so ki haɗu da Allah lami lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabban shi, ya ce musu, kun san ba waye fallasashe ko a ranar alkiyama? Suka ce fallasashe shine wanda bai da kuɗi, bai da dukiya, bai da kaza. Ya ce a'a, ai fallasashe shine wanda ya mutu ya je alkiyama da haƙƙin wani akan shi, in ma na zance, in ma na wani abu na dukiya ko wani abu. Ya ce to idan ka wayi gari a haka, kin cutar da abokiyar zamanki, kin zalunce ta, ranar alkiyama sai a ibi ladanta, ladanki sai a loda mata, sai a bata ladanki gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuma sahabbai suka ce ya Rasulullah, to kuma in bai da ladan fa? Ya ce to sai a kwashi zunubin wancan sai a loda maka. So ina ga in kin yi mata silan mutuwa, in kin yi mata silan mutuwa. Kuma wani lokacin abin da zai baku tsoro, musamman wannan zamanin, bari in kawo mana wannan misalin. Yanzu ni na ce ba zan bi boka ba, kin ce ba za ki bi boka ba dan ki mallake mata, sai aka kawo mana wani irin sirri na mallake miji da ta hanyar tsibbu da munafunci, ta hanyar magungunan mata. Magungunan mata, sai kawai ki je ki sai magani, Wanda maganin na akwai surkulla a cikin shi, sai ki zo ki amfani da shi, sai a wayi gari miji ya mai da wannan matar a banza a wofi, ba ta da amfani. In ba ke ya kusanta ba, baya iya tsintsinta kanshi a matsayin shi ɗa namiji ne. Kawai zai iya tsinta kawai idan yana wancan kila tana nan yana nan, ba abin da ya shafe shi da ita. Ke kuma kin da wai kuma sai ana zo ana ai gyara, wallahi gyara, dole a dinga gyara kaza kaza, alhalin fa ke kin san me kika yi. Haka wallahi irin wannan abin masifa ce, bala'i ne. In ba ana kiki gyara ba, ai kamar ko yanzu littafin da muka karanta ƙarshe, ai kayan gyaran ya kawo mana, ko da mun fayyace za mu ji bayani ne mai yawa cikin hikima da hukunci ya kawo su. Amma kuma ke kin je kin yi amfani da wani zani menene ki hana sa kishiya kuka, wani irin abu da za ki amfani, hatta wai pad, wai an yi pad ɗin mata na surkulle, pad da ake amfani da shi ko abin nan matsalar menstruation, wai yau an yi wai na maganin mata. Shi kanshi akwai surkulle da masifa a cikin shi da zaki amfani da shi. Turare, za ki sa turare don ki faranta ma namiji kar ya ji wari a jikinki, sai aka yi wai turare ki sa shi, in kika sa shi, in ba irin kamshin ki ya ji ba a duniya, ba zai iya kula kowace mata ba. Ga kuma ku huɗu a gurin miji. Kuma wallahi ana yi, ana yi, ana yi. Ki ga mata a gidan miji ba ta da kataɓus ta ce kaza, in ba ke kika ce ba, ba ki isa a bi ki ba, ba abin ko me kika faɗa, sai dai idan wance ta faɗa. To ki sani irin wannan haƙƙin akwai shi, wallahi kullum mala'iku sai sun rubuta ko me kika daidai da ƙwayar zarra ba za su rage ba, sai sun rubuta. Kuma za a bijiro miki da shi a ranar da dukiya ko 'ya'ya ba za ta amfane ki ba. Mijin ma a ranar neman kai yake da ke wallahi. Ba kin san dai abin makale ke da kafar shi ba ko daga nan in Saudiya tashi zuwa duk shekara da ke yake zuwa a bar lantana a gida, babu ruwan ita, bata san hanya ba ko. To a ranar alkiyama, a ranar wallahi idan da a ce nisan ku ya kai nisan birnin Sin da Najeriya, ba zai so ma ku kai haka ba, ba ma zai so ya kalle ki ba, saboda ya san haɗuwa da ke masifa ce a gurin shi. Ku yi guzuri wallahi, kuma kyakkyawan guzuri shine tsoron Allah. Da haka idan kin munata mata, in kin ki kyautata mata, ki sani akwai ranar da Allah Maɗaukakin Sarki zai bijiran muku da dukkan abubuwan da kuka aikata. Menene a cikin rashin kwanciyar hankali? Ina dai abin da ake so shine miji ya fifita ki. Ina abin da ake so shine yau ki samu kan. To misali da kika samu kan da kafar, dafa shi zaki? Ai duk tsiya dai, duk tsiya dai dole ki ƙyale shi, dole ki ci gaba da kallon shi ya je ya yawon shi, ya kai koman shi. An taɓa ba da labari kwanaki ta akwai wani message da ya ringa trending a WhatsApp, ana cewa mata ta mutu, ana zuwa za a mata wanka tun a gida, kawai sai aka macizai da kunamai a cikin jikinta suna ta sun samu al'auranta, suna ta mata kaca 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 kaca. Ana ta tunanin me ya faru, me ya faru, aka kira kowa hankalin shi ya tashi, me ya faru, kowa hankalin shi ya tashi. Wannan labarin bai ban tunanin ya shekara 2 da yin shi. Sai aka ce to a je a bibiya a ji ko akwai abin da ya faru. Ba wanda ya taɓa sani, sai da aka je matan mijin uku, su wa'innan biyun kimanin shekara 20 kenan babu ruwan shi da su, bai san cin su ba, bai san shan su ba, bai san mu'amalan aure tsakanin su da shi ba, bai san hidiman ƴaƴansu ba, babu abin da ya shafe shi da su, ba ruwan shi da su. Kawai shi iyaka a ranar aka ce tun a ran da ta mutu, a ranar ya fara ɗaukar kuɗin shi tun kafin ma hakan ta bayyana, ya ba su, ya ce su je ko su siye menene. Suka yi mamaki saboda ya aka yaushe rabon da su ga irin haka, yaushe rabon duniya. Kuma sun yi haƙuri sun jure. Yau ga aya Allah ya nuna tun a duniya. Sai aka bayyana, aka ce kuma sannan an tabbatar da ma mazinaciya ce, saboda ai dama duk macen da ke bin boka ƙarshen ta sai ta yi zina, ƙa'ida ne. To don haka ki sani babu alkhairi a cikin bin boka don ki mallaka. Tun a duniya Allah sai ya nuna aya a kai, kuma mutane ba su ci gaba da zagin ki, ana faɗa ana faɗa. Sun ce ‘ya'ya sun auren ₦5 bai sa kuɗi ya musu hidima ba, ba abin da ya shafe shi da ‘ya'yan nan, babu ruwansu, saboda ke rayuwanki ke kaɗai, ke ɗaya, ki lalata farin cikin mutum 30 saboda rayuwanki ke kaɗai. Kuma mukan manta akwai mutuwa ne, kin manta ne? Kin manta ne? Idan laukanatu duniya ta dumu li ahliha, aka ce lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da a ce duniya ta iya dawwama ga wani ɗaya, to wallahi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗan raye bai mutu ba. Amma ballantana ke, ashe idan kina kallo Idan ma misali yau in na tashi zan yi wani aiki na zunubi, kafin aikata in fara hango makomar wanda ya aikata, dan na san ni ba ni ce ta farko ba. To in fara hango wance da ta mallaki kan yau wani mataki take, yau ya take a gidan mijin, sai in kalla in ce kai ina, bari in bi sauwa sauwa in yi haƙuri. Saboda haka ki ji tsoron Allah, ki sa ma ranka ki cikakkiyar tsoron Allah akan mu'amalanki da miji. Kuma sannan kar ki yadda miji ya fifita 'ya'yanki akan nata, wallahi kar ki yadda. In ba haka ba zai mutu ya bakki da aiki. Akwai misalai da yawa akan wa'innan. Wallahi zai mutu, ke da 'ya'yanki su ne dai ko komi komi. Misali Allah ya bata 'ya'ya 10, ya baki 'ya'ya 10, amma misali duk abin da zai ma 'ya'ya 10 nan ɗakin ba shi zai ma na nan ɗakin ba. Ke kina ganin, kina ji, kina gani, duk wani hidima sai ya bambanta tsakanin 'ya'yan wancan da naki ko menene. Ana waye gari wata ran sai ya wayi gari ya mutu, sai ki ga 'ya'yan na farko dai baki da yanda zaki ki iya hidima da su yanda ya hidima da su. Daga wannan lokacin sai su fara bauɗewa. Allah shi kyauta. Sai kiga wata rana shaye-shaye ne wancan yake, wancan sai ta je ta yi lalaci sannan ta samu kuɗin da za ta yi hidimar kanta, wancan sai ya yi abu. Don haka duk yanda zaki ki ƙoƙari wurin haska ma miji ya tsakiya ya adalci tsakanin 'ya'yanki da nata. Da a ce ke kike wannan cutar, ƙara a ce ke aka cuta kika yi haƙuri. Dan kina mutuwa za a ce wannan mai haƙurin, mai juriya, wallahi ta wahala a gidan wane, ta azabta, ai wance wance ta tafi da haƙƙin wance, kaza kaza, haka za a yi ta faɗa. Amma ke fa idan ke kika yi zalunci, kina mutuwa wallahi ba a kau da gawarki, za a fara cewa wai wallahi ta bani ta shiga uku, ai in kun ga yanda take juyawa ne, ita fa ce komi a gidan, ita ce kaza, ita ce kaza, shikenan kuma an samu matsala. Don haka ina mai ba mu shawara ‘yan uwa da mu ji tsoron Allah, mu kyautata mu'amalar mu da Allah, kuma mu kyautata mu'amalar mu da abokanan zaman mu, don me mu gudu tare kuma mu tsira tare. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.